Gabata muna yawan kawo ta. Wani bawan Allah, kamar wasu na danganta a Haruna Rashid. To dama kun san shine sarkin musulmi na duniya a lokacin, saboda a lokacin bakin duk inda musulunci yake to shi yake riƙon shi. To isa ta zo guda biyu. Wani mutum ne sai ya zo ya samu wani mutum ne a yan irin kamar miskini haka. To kowa na gaida shi irin gaisuwa ta sarauta ta kima a nemi shi. Kawai sai da zo sai ce mishi sannu Haruna, sannu Haruna. Sai sarauta kun san kuma sai ta dan motsa, sai ya ji ya za a yi kowa na girmama shi a matsayin cewa sarki ne, amma kai kawai ka kira ni a Haruna. Sai ke ce kai baka san ko ni wa? Ya ce a ba kai ne Haruna Rashid ba. Ce to mista kai baka kira ni sarki ba? Sai ke ce a dama sarki kake ce, wallahi ban san kai sarki ba ne. Sai ce ai ni sarki ne, kuma in a matsayin sarki duk abin da kake so duniyan nan ka faɗi zai maka 10 ɗin shi ko ma da haka. Sai ce a ai wannan ka ai ta kwana gidan sauƙi, ai ni ba ma wai abu 10 ba, ni abu ɗaya kawai nake so kai min, in kai min na da kai sarki ne kuma da zan cika ba da kiran ka sarki. Sai ce menene kake buƙata? Ya ce min kawai ni ka yahe min zunubai na duka. Sai ce da gaggawa zan yahe ma zunuban ka, ce ashe kai ba sarki ba ne. Ya ce ashe kai ba sarki ba ne. To kaga ashe ɗan adam ajizi ne. To kuma an ce kuma haka ta haɗa su, ko Haruna ne ko wani abu ne ko wani sarki mai kama da haka. Sai ya samu wani sarki wani irin miskini haka, ya zo ya same shi yake ce mishi shi ma again yake ce mishi ka faɗi duk abin da kake so kullum zai maka a matsayin sarki. Ya ce kullum? Ya ce wallahi kullum zai maka. Sai ce to ai wannan ai mai sauƙi ne shi ma. Ya ce in dai dinari, ya ce zai ba shi dinari, wasu ce dirhami, wasu ce dinari, amma ko ya dai dirhami ko dinari zai ba shi ƙwara ɗaya kullum ne zai ba shi kuɗi ba. Kamar yanzu kila a nan Najeriya mu ka ce za ka wa mutum kullum 1,000 1,000, kaga a matsayin mai kuɗi to zai ga ai 1,000 ba komai ba ce. Ya ce yanzu kamar ga Mal Nasiru a matsayin shi na Dangote Group, ya ce zai iya ba mutum 1,000 ɗaya kullum. Sai wannan almaji ya ce a'a, a ni ban buƙatar 1,000, abin da nake so kullum ka ɗibi ƙasa kamar ce ƙasa wannan abun ba za ce ya bashi. To yau da gobe ka san shi da yau da gobe daban take. Kullum sai ya zo ya jinki ƙasa ya bashi. Wata rana na zuwa ce kai wai ƙasan ma sai an duka an baka ɗiba ka duka ka ɗiba ka kanka. Shi ne sai ya ɗibi ƙasa ya koma wata. Da ya tafi ya dawo kashe gari sai ya zo ya same shi ya gaisai. Sai yake ce mishi kaga ya ce eh ni ne. Ya ce aka je na zo ka bani ƙasa. Ya ce to kai komai sai an ba ƙasan ma sai an ɗiba an baka. Sai ce to ka tuna a wata rana da kace zaka man dirhami kullum? Sai ce ni kuma na san da kuɗi yanda aka haɗa kuɗi da rayuwa, mutum yau da gobe sai Allah. Shi ne dibi wannan ƙasar da ya zan can ma ita nake takowa in zo nan, kuma nan ma ita ce wanda ba taka bace ba ta bace, kuma abun banza wanda mun zan ta kamar abun banza. To in ka kasa bani ƙasa kullum, to ina ga ce zaka bani dirhami kullum? To kaga har yau dai wannan muna sharhi akan wannan hadisi. Sannan ba yanda za a yi mutum ya zauna ya buɗe wa abin mutane ido, wallahi sai sun gaji da shi. Kaga ashe in mutum na neman maganin ta goma shi, mu Sokoto za mu ce ta goma shi ne farin jini ko? To in kana neman shi, a'a, ka kame hannunka daga dukiyoyin mutane kawai shikenan, sai kaga mutane suna son ka. Amma duk mutum da ka buɗe hannunka kullum, wane ba ni, wane ba ni, wane ba ni, to gaskiyar magana sai ya gaji da kai, ko wane ne kuwa. A gidanka ma kuɗin cewa ne wanda malam alfi ka ce kiranta haɗin dawo, ko kuma ka ba da abin da bai kai wannan ba, ka tafi ka ana yi magana kana jan tarbi ka ce kai lazimi kake kana ka ki magana. To yau da gobe sai Allah. Sannan akwai bambanci da kyauta da roƙo, da kyauta da bashi. Mutane malamai na ji a wani shehi, musamman Shehu Ɗayar Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ba da rance ya hi lada akan ba da sadaka. Amma ha ai mamaki ne ko ka ba da sadaka, in sadaka ba ta zakka ba ce, ka ba mutum rance ta hi lada irin ka ba shi sadaka. A hujja a gurguje, sadaka zai iya yanzu ka ɗauka ka ba ka bi masallacin da 1,000 ɗaya ɗaya, kaga Malam Nasir bai da buƙata da ita, ka gani ko, saboda mai kuɗi ne. Kaga saboda wannan 1,000 ko ka bashi ko ba kiliya ma fi ƙarfinta, kila ma shi ma zai iya da wannan. To amma duk mutumin da ya zo ya ce karanta mai, kaga bai da ni, alhamdulillah, kaga bai da ni, sai ya ce kaga ashe ba da rance ya fi masu shi yayi wannan istinbadin kuma ya isa yayi, saboda mi lisanul faida ne. Shi ya ce ba da rance ya fi lada akan ba, saboda duk mutumin da ya zo ce a rance ne, to ai ba za ka ce an da sai ka duba haka babu abun, saboda kai ma kana jin, kana dan jin dan izzaka, amma da ka zo ka ce a yi maka, ai ka faɗo ne. To shine sai to bayan wannan kuma, to kuma akwai bambanci ba da kyauta. Shi gudun abin mutane, a'a, ta hanyar dubara ko roƙo, kuma in dai mutum ya guji abin mutane zai zama lafiya da su.
Sannan shi ma gudun duniya, dukkanin abin da ka san Allah ya haramta. Ba wai gudun duniya kamar abin da suka ɗauka ba, an ce mutum sufi, a'a, bai cin abu mai daɗi, bai cin nama, bai cin ko bai ɗinki mai kyau, bai zauna gida mai kyau, kilma haga waɗanda suna taya ko takalma ba shi na da ya sani, duk wanda azali ya san akwai shehin da sufin da ko da takalma ba ya tafiya, tabbas hakika a can kusfa. To kaga kowa da irin nashi fahimta, amma ai shi addinin musulunci bai hana ka yi sutura ka mai kyau ba, in ma kana da dama ka sa wadda ma ta fita kowa, in dai akwai abin da ake da buƙata a takawa hafuna. Shi gudun duniya a zuci ake son gudun duniya, ba wai a'a kila ka rinka sa kayan murɗaɗɗu ba ko ka ƙi cin abinci mai daɗi ka ce kana gudun duniya. A'a, gudun ko da kai haka mai kyau ne, amma dai ana son ya kasance dai duk abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka ka yi shine gudun duniya. Amma wai ba wai sutura ba, sutura don kasa ya mutsatsa wadda ana ganin kawai ba ka ce shine sufantaka, a ba shi ba ne. Wani mawaki yake cewa zayyin siya baka innaha zainur rijali biha ta'izzu wa takramu wa rasasu sawbaka la yaziduka rafa'atan inda ilahi wa anta abdun mujramun wa jadidi sawbaka la yadurruka ba'da ma tudi wa tattaqi ma tuhramu. Yake ce zayin siya baka innaha zainur rijali, ya ce ka ƙawata kayanka, ka yi sutura mai kyau, shine ado na mutane, biha ta izzu wa takramu, kana samun matsayi da ita ma in dai haka bi Allah subhanahu wataala. Yace wani sasa saubaka, tsofaffin kayanka iyan matsatsu haka, la yaziduka rafa'atan, ba zai ƙara maka girma a gurin Allah ba, saboda mi in inda ilahi wa anta abdun mujrim, in dai a gurin Allah kai mai hile ne, mai laifi ne, shedani mara kirki, to ba wannan sa kaya lalatattu, ɗinka kaya ya matsatsu ba shi zai ƙara maka girma a gurin Allah subhanahu wataala, saboda shi zuciya yake amfani da. Yace wajadidi saubaka la yadurruka ba'da ma tudi ila ilahi wa tattaqi ma tuhramu. Yace kuma sabon kayanka ba zai cutar da kai a gurin Allah ba, matuƙar ka kiyaye dokokin Allah kuma ka bi Allah subhanahu wataala. Ashe kaga shi a gurin Allah ba wai kaya ba ne abin da suke alamar imani ko rashin imani. Amma mu yanzu da yake mu ya alamu na zahiral min alhayatid duniya ne, muna amfani da abin da mutum kaga mutum ya samu manyan kaya zai yana haki yana sheki, da sai mu kila ma sai a ci a dibi kai inda ka zauna kila tun sama da minti 30 kana ambata Allah, sai a nemi ka tahi ka bashi wuri ya zauna. Wannan kaga saboda ni, saboda an ga ya sa kayan. Amma ashe kaga ba wai su ba ne, shi Allah ba a burge shi da kaya, ko ba ma Allah ba, su kai muminai masana Allah su kaya baya burge su, saboda suna kallon annurin da a goshin dan adam dan uwansu. Don ka sawa kayanka ba shine a gurin su wai kai mai girma ba ne a gurin Allah. Amma mu da ya kasance mu duniya muke amfani da ita, to sai ga mai babban riga shine mutum, mai babban mota shine mutum, mai imani komai imanin shi kuwa a za a ɗauke shi ba kowa ba. Saboda kuma shi Allah subhanahu wataala yana magana ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce har tumdiruna wa turzuquna wa tansuruna illa bi du'afaikum bi salatihim wa sadaqatihim. Yace ai Allah ba zai taimake ku ba ko ya muku ruwan sama ko ya yi muku komai, sai dai da addu'a wa'annan masu rauni a cikin ku, madahu'un bil abwal, wanda in ya zo a ƙofa ba ture shi ake, wanda ba da zai gaisa da kai sai ka dan ji kyama bashi hannu, da zai ɗibi ruwa a moɗa ya sha, in ka zo sai ka ɗan juya a bakin saboda kana ganin ba kowa ba ne. To wallahi don ire-iren su ne Allah yake ruwan sama, yake azurta mu, yake mana dukkanin abin da yake mana. Kuma shi a ɗan adam a Allah subhanahu wataala shina amfani da bayan su da suka bi Allah. Mawaki yana faɗa tun farko a mafiya a zaka samu wannan waƙin a cikin littafin Riyadus Salihina, yake cewa har kun bugu zaka ce inna lillahi ibadi min fatana dalaqud dunya wa kafu, inna lillahi ibadan fatana dalaqud dunya wa kafu fitna nazari fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin wadana ja'aluha lijjatan wa takazu sahibal a'mali fiha sufuna. Yace Allah subhanahu wa ta'ala da bayi waɗanda suka zo suka duba gaba ɗaya suka ba suka yanke duniya suka yi komai, ba wai ba su cin nama ba su cin komai ba, a'a gaba ɗaya kanadirul muqantara wanda yake haramun gaba ɗaya sun yanke shi. Ɗalaƙun duniya wa kafu fitina, sun saki duniya saboda jin tsoronta, ba don komai ba. Aini nazaru fiha, da suka yi nazari cikin duniya, falamma alim suka bi annaha laysa li hayyil wadana, ita wannan duniya ba rayuwa ce ta zama ko da yaushe ba. Haba ya ce ja'alu halujatan wa takazu sahibal a'mali fiha sufana, sai suka sanya ta ita ruwa duniya, suka sanya ta ruwa haka, sai suka riƙe kyakkyawan ayyukansu, ma'ana jirage abin da za su hau su tsallake, ma'ana su zo zuwa ga siradi ko kuma zuwa ga aljanna.
Kaga yana nuna mana dai har yau jiya ba babbar riga ba ne aiki. In kana son ka bi Allah, in kana son Allah ya soka, ya kasance kawai ka zama wa anna ila rabbika mantaha. Ya kasance komai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da zan ba a koyi ba a kai irin shi. Zai ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ya kasance da sallarka da ibadarka da komai ya kasance dukkaninsu kana kallon Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ka yi ya kasance Allah kake kallo. In kai haka shine ka guji duniya. Kamar hadisin Ibn Abbas wanda yake faɗa na shi ma akwai cikin wannan littafin wanda yake cewa kuntu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya ce kuntu kalfa nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa qala ya gulam inni uallimuka kalimatan ihfazillaha yahfazaka ihfazillaha tajidku tujahaka. Yake cewa zan sanar da kai wasu kalmomi waɗanda in ka kiyaye su Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ma'ana kiyaye Allah shine kiyaye dokokin Allah. Dukkanin abin da Allah ya yi maka to ya kasance ka kiyaye gwargwadon ikon shi. Shine sai ya gaya mai a cikin hadisi yake cewa wa alamu ka sani fa da wa alamu ka sani la'anna al'ummata al'umma gaba ɗaya law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka bi illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu afuwan. Wannan shine alayka, wancan na farko shine laka. Yace ka sani fa al'umma gaba ɗaya duniya da za ta taru wai don su amfane ka da wani abu, to duka su taru na farko da na ƙarshe duka, ya ce wallahi ba za su iya amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta zai amfane ka, ma'ana abin da Allah kaddara naka ne zai same ka. Yace wa in ijtama'u, da kuma duniya gaba ɗaya su taru ala an yadurruka bi shay'in, to su cutar da kai da wallahi yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai abin da Allah ya rubuta. Ma'ana kataba nan wajabtawa ne. Akwai inda ke kataba rubutawa, akwai inda ke kataba wajabtawa. Din da ma ya zo ko a cikin suratul mujadala, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rasuli ko inna Allaha qawiyyun aziz, haka ne ko? To kaga kataba a nan rubutawa ko kuma kataba wajabtawa, ma'ana abin da Allah ya kataba maka. Yace to kaga wannan hadisin in muka ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, shi ma a cikin suratul nisa'i ko wanda ya ce ma asabaka min sayyi'ati fa min nafsika. In duk mutum ya rige ya san wannan, to farkon aya ma yake cewa annama takunu yudrikukum mautu walau kunta hi burujil mushayyada. Yace ma'ana ku sani dukkanin ku duk inda kuke a duniya mutuwa za ta same ku, ko da kuna benaye soro dogo haka, to sai mutuwa ta rige ta same ku. Ma'ana duk abin da Allah ya rige ya kaddarta mutum to sai ya samu mutum, in kuma Allah bai kaddarta ba ba zai same ka ba. To kaga wannan duka yana daga cikin hadisin da yake koyar da sufantaka ko kuma a'a gudun duniya. Gudun duniya mun dai faɗa ba wai mutum ya zama bai cin abu mai daɗi ba. A'a, a cikin sahabban manzon Allah akwai Muawiya bin Abu Sufyan. Duk sahabban manzon Allah ba wanda ya yi wankan shi, ga wanka, ga cin abinci, ga komai, komai ana yi. Don an ce sai ya ci abincin mutum bakwai saboda daraja da Allah ya bashi. Wasu na fassara wannan abin a wajen zagin shi, amma mu ba haka ne ba gaban mu. A'a, shi ma dai wata baiwa ce, kuma ba sahabin da ya kyautar shi inda ka cire wancan manyan, don ya taɓa su sayyidina Husaini kyautar da kandan shi ba wanda ya musu irinta. Ya zo su ya ba su dirhami, dinari ba dirhami ba, dubu lokaci da wasu kace ma ya ba su dinari 100,000. Ma'ana kyautar da dai shine hakika ya musu kyautar da ba a taɓa musu irin wannan ba kandan shi. To amma ga akwai wanka kuma mai gida kwata-kwata an ce yana wanka. Na ji wannan kisa ga Shehu ɗaya rubuci shi ma ya ce yana wanka sai ya sa rigar da sai an yi bayotin ɗin raƙumi 19. Duk Najeriya ba mai iya wannan wanka. A ci da raƙumi 19. Kai yanzu raƙumi ɗaya zaka ce mai nawa? Aƙalla kila ya kai miliyan 2 ko miliyan 1. To riga guda fa sai ya yi wanka da wannan rigar. Kuma ba hana ka zo ka same shi da rigunan shi da dashi da ya gaggu duk ga su. A'a, shi abin da ake nan, a in kai mutumin kirki ne to annabin naka ne. In wanka kake yi da yawa annabin naka ne. In kuma ya ku bayi ne annabi, duk abin da kai da shi dai musulunci musulunci ne. Musulunci ba ya zo ya hana ka cin abu mai daɗi ba. In dai za ka yi da zakka, za ka yi da komai, to duk abin da ka yi, in kai aka ce kai kullum ɗawisu za ka yanka a gidanka, baka da laifi. Saboda menene? A ai wannan Annabi Ibrahim ya riga ka, ko ba haka ba, yana yanka bijini ba. Sannan kuma shi baiwa da mulki da dukiya dukkaninsu ba su raba bawa da Allah sai dai in ya raba kanshi da shi. Saboda ƙarke dai akwai bawan Allah mursali Ma'ana Annabi Sulaiman, wanda ya mallaki duniya gaba ɗaya, ga mulki, ga kuɗi, ga sarauta, ga annabta, ga manzanci gaba ɗaya. Kuma in ka zo a cikin sahabbai, ga sahabi nan ba ta uku shine Sayyidina Usman bin Affan. Kaga ba yana cewa biliyoniya, shi trillion ne ma, mai kuɗi ne wanda ya fi kowa kuɗi. Kaga annabta shi, manzanci in sahabantaka shi bata hana shi yayi kuɗin, kuma manzo Allah ya mishi wannan addu'a kuma ya samu wannan. Ga irin su Abdurrahman bin Auf, wanda shi ma saboda mamar shi ba za a mai da ita wata, amma tana sahabiya. To kawai din ta yi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa wurin kiwo tare, suna zuwa tare, suna zuwa, suna abubuwa dai gashi gaba ɗaya. To sai kasance ta haihi sahabi wanda shi kuma biloniya ne, Abdurrahman bin Auf. Su ne su kyauta da raƙumi 100 da bawa 100 da kayan su lokaci ɗaya. Kaga duk bai hana su kusanta ba zaman su. Sai na Abubakar duk biloniyan ne, duk masu kuɗi ne. Ashe kuɗi ba zai hana bawa kusanta shi da Allah, sai dai da kuɗi da karatu da mulki, dukkanin waɗannan ba sa kai bawa gurin Allah, sai dai shi yake kaiwa kanshi. Za ka yi karatu, in har mutum bai da wannan rufin, sai karatun ma ya nisanta shi daga Allah. Za ka yi mulki, in har mutum bai da wannan abun magana ɗisu ɗin, sai shi kuma mulki ya nisanta, irin su Fir'auna. Za ka yi dukiya irin su Hamana, in wani sunan mai kuɗin nan, Ƙaruna, afuwan. Kaga shi ai ɗan wannan Musa ne, mutumin kirki ne farko. Zakkar da kawai Annabi Musa ya ce ya bayar ita ce lehin shi. Da ya ga zai ya ɓata mu mutane Annabi Musa, sai zai samu wata karuwa, wal iyazu billah, ya shirya da ita, yake ce mata ta sa ƙwarya ta ɗaura, ya ce ta zo sai Annabi Musa na karatu yana wa'azi akan ayi kaza, abu kaza haram, abu kaza, sai ta ce to Musa kai ma in kai, ma'ana sai ta danganta maka cewa shin wannan lahin da Annabi Musa ke faɗi, shin shi ma da zai aikata shi ma za a yi mishi hukunci? Sai ce ai ko ni ne na yi. Sai take cewa lalle wannan cikin a cikin mutane fa Annabi Musa shi sa duk abin da ga an yi maka yanzu kawai kai ma ka damu, a'a ai al'ulama wa warasatul anbiya. Take cewa Annabi Musa shi ya mata wannan abu, wal iyazu billahi. To an ce duk cikin sahabban duk cikin annaban Allah kakaf ba mai zahin shi. To da Annabi Musa ran shi ya ɓaci, aka ce wallahi rigar da yake saye da ita gashin jikin shi yayya ga rigar yayi, ya buga mata tsawa ta ji tsoron Allah, tana makarkatar ce wallahi Karuna ne. Saboda duk wannan shine ko sai ya ce ƙasa ta kama Karuna, kuma har yanzu yana tafiya da shi da dukiyar shi gaba ɗaya. Har yanzu Karuna bai kai ƙasan bakwai ba, har yanzu bai kai ba. To a taƙaice da kaga da kuɗi da karatu da komai ba wanda a'a, shi karatu kai ne kake ɗaukar shi ku tafi da shi ya kai ka a gurin Allah. Za a yi mutum ya yi karatun in bai da wannan sai ya kasance ya samu hanya ta lalacewa. A duk wannan iskan da hazon da haka yana wuce, duk an ce karatun bil almu ne fa. Wasu ce a karen buki ne shine mafi karatun dai a taƙaice. Ko yaya dai gashi dai a taƙaice dai ana son dai dan adam kullum ya kasance dai ya nuhi Allah a dukkanin al'amuran shi, ko menene ya nuhi Allah subhanahu wataala. Lokaci ya rige yayi, za mu aje nan. Abinda aka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi yayi muna ya gafarta mana gaba ɗaya. Sai kuma ni dan kiran da nake son in yi a nan, shawara a gurin iyayenmu gaba ɗaya a wannan tsarin karatun nan da ake yi, in akwai wani shawara da aka ga cewa ya dace a sawo a ciki, saboda kun ga yanzu kamar yadda waɗannan bayan Allah suka yi ƙoƙarin su, ka karatun kenan kamar yana hita wajen masallaci gaba ɗaya. To za mutum sai ce a'a, ainihin an ban shawara ga abin da ya dace a yi ko kuma ga yadda ya dace a yi a wannan karatu. Duk wanda yake da wani shawara, dan Allah muna buƙatar ya ba mu, kasantuwar yanzu kila to karatun ya tahi iya na masallacin, ya zan hannu wasu wurare wanda ba wannan wurin ba. Allah sa dai an fahimce ni gaba ɗaya abin da nake magana akai. Na'am. Eh, muna addu'a. Kun sa gabata muna yawan kawo ta. Wani bawan Allah kamar wasu na dangata a Haruna Rashid. To dama kun san shine sarkin musulmi na duniya a lokacin, saboda a lokacin bakin duk inda musulunci yake to shi yake riƙon shi. To isa ta zo guda biyu. Wani mutum ne sai ya zo ya samu wani mutum ne a irin kamar.